نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar. Yau muna 5 ga watan 3, watan Rabiul Awwal, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya dace da 29 ga watan 8, hijirar miladiya 2025. A ci gaba da karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud, wanda wannan kuma yau zai zamo shine darasinmu na 44 a cikin wannan littafi insha Allah. Daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyatti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukan mu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya na ƙarshen hadisi na 283 ne ko? 293. Muna cikin hadisi da mun fara karantawa ko? 293 a cikin babi na 111. Yau za mu tashi daga kan wannan hadisin insha Allah. Kafin haka akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko ya rubuta yana cewa dangane da ramuwa a sallah almasbu. Wannan tambaya sai dai mu karanta dan ya rubuto, mun sha amsa ta lokuta daban-daban. Idan ka zo sallar isha ka samu raka'a biyu, idan ka tashi za ka rama, za ka yi karatu ne a bayyane ko karatu a ɓoye? Wannan tambaya an amsa ta har an gaji. Duk sallar da ka zo ka samu, a wajen malamai akwai maganganu guda biyu. A mazhabanmu na Malikiya da wasu daga cikin mazahif kamar Hanaf, Abu Hanifa, duk sallar da ka samu idan aka yi sallama za ka biya abin da baka samu ba ne ba. Kun fahimci abu? Kawai rama za ka rama abin da aka tsere maka da shi ne. Idan ka zo sallar isha ka samu raka'a biyu, yanzu menene baka samu ba? Raka'a biyu kuma karatu a bayyane, Fatiha da sura. Ina fata an gane. Idan liman ya sallama ka tashi, za ka kawo karatu a bayyane, Fatiha da sura, ka biya abin da aka kubuce maka da shi. An fahimci wannan abin da kyau? Magana ta biyu, malaman da suka ce duk sallan da in ka zo kai kabbaran harama, kai shine farkon sallanka. Idan liman ya yi sallama za ka cika sallan ne kawai, gaba za ka yi. To menene gaban sallan isha? Shine Fatiha, Fatiha a bayyane. A ɓoye, shukuran, Fatiha guda biyu kowace raka Fatiha, amma karatu a ɓoye, saboda shine ƙarshen sallar isha. Kun gane ko? To wannan matsalar, ire-iren waɗannan masail na fikihu, masail ne da ba a ta da jijiyan wuya a kansu. Idan kana bin mazhaban Malikiya ka ɗau wannan, sallan ka tayi insha Allah, ba wanda ya sai ce sallan ka ba ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Idan ka ɗauki sauran mazahib da suke cewa za a cika sallah ne, sallan ka tayi, ba wanda ya sai ce sallan ka ba ba. To idan mutum ya ɗau wancan, kai ka ɗau wannan, fa bi hawa ne, babu matsala. Ko da misali ka za ka samu ka ɗauki haramai ne, masallacin masu alfarma guda biyu na Makka da na Madina, a wajen malaman suna da saɓanin fikihu. Kun gane ko? Kaga dai ƙasa ɗaya suke kuma ƙarƙashin shugaba guda ɗaya, Abdurrahman Sudais shine shugaban duk masallatai guda biyu. Ba shi ne shugaban Ka'aba kaɗai ba ne ba, duk masallatai biyu shine shugaban su. Amma malaman da suke haramai ne na Madina da malaman da ke haram na Madina da haram na Makka suna da bambancin fiqh. Bari ba ku misali guda ɗaya. Akwai malaman da suka ce idan ka gama karatun Fatiha, idan kai liman ne, akwai buƙatar ka ɗan yi shiru ka ba wa mamu damar su karanta Fatiha kafin ka fara sura. Kun fahimci wannan abin da kyau? Akwai malaman da suka ce a ba wani daman da zaka ba mamu, ba amma ce mamu ya karanta Fatiha ba in yana jin karatun liman. Da ka gama Fatiha kawai ka fara suranka. To masallacin Makka da wannan magana suke aiki, da liman ya gama Fatiha kawai zai fara sura ne, ga duk wanda ya san waɗannan masallatan. Amma Madina kuma su wancan mazhaban suke bi. Idan liman ya gama Fatiha za ka yi shiru ya jima, sai ka ɗauka ma yana tuna me zai karanta ne. Yana bin wancan mazhaban da ya ce a ba ma mu damar su karanta Fatiha. To kaga akwai gaba tsakaninsu da juna? Babu. In Najeriya ne gaba za a yi, a yi raddi.
To wancan ba akan daidai yake ba, shi ma wancan ya kafa kyamara ya mai da martani. Duk hauka ne wallahi tallahi. Ba haka salaf suka rayu ba, kuma ba haka masu ilimi masu hankali suke tafiyar da masu yi dan Allah, ba haka suke ba. Amma ko su yake tada kura sai a san shi. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka da duk wanda ka ɗauka yayi insha Allah. Sai tambaya ta biyu, wai idan wasu suna tahiya a sallah, idan sun gama za ga sun yi haka da hannunsu kafin su yi sallama. Haka ne ko? Ina ɗan yi haka ɗin nan. Menene matsayin shi? Matsayin shi al'ada. Al'ada ce kawai, ba sunna bace ba. Saboda kar ka yi. Idan ka ga wanda yake, idan saurayi ne, ka ɗan masa nasiha. In dattijo ne, kai haƙuri. Yawwa, tun kan haife ka muke sallah. In kuma kakanka ne kuna wasa, to ka gyara mishi a cikin wasa. Amma al'ada ce kawai, babu wani dalili akan haka. Sai abu na biyu, ya ce wasu kuma in sun gama tahiya za su yi sallama, sai sun girgiza kansu, "Assalamu alaikum." Duk shi ya rubuto "Assalamu alaikum." Wannan daga kan kamar na kadangare mai matsayin shi? Shi ma al'ada ne kawai. An gane ko? Babu wani dalili akan shi, al'ada ne kuma an saba da shi. Akwai abin da wani fa ya saba da shi, ko da na da ilimi, sai ga bai ma san lokacin da yake ba. An gane ko? Wallahi bai ma san yayi ba. To inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Sai tambaya ta ƙarshe, shi kuma ne ya rubuto yana cewar dangane da in ana huɗuban sallar Juma'a, idan liman ya zauna huɗuba ta farko, waɗansu suna yin addu'a. Shin wannan addu'an ya halatta? In ya halatta kuma, me ya kamata a karanta? Kun fahimci tambayar da kyau? Dangane da idan liman yana huɗuban Juma'a, idan ya zauna kafin ya miƙe huɗuba ta biyu, ya halatta a yi addu'a? Ya halatta, insha Allah ya halatta. Hata daga cikin mu'asirun, ita ce fatan Sheikh bin Baz rahmatullahi alai, ita ce fatan Ibn al-Usaimin rahmatullahi alai. Na taɓa sallah a wani masallacin Juma'a a wani gari, limamin irin matasan nan ne dan zafin kai, sai ya magana kan wannan matsala, ya ɗau zafi kamar zai fashe, yana ta tafasa, bid'a ce, wace ce. Da aka gama sai na same shi, muka gaisa, na ce ko zai gaya min littattafan da ya karanta da aka ce abin nan bid'a ne. Ya ɗau zafi, sai fara kame kame, ko littafi ɗaya bai bani ba. Na ce kana da wani magabaci da yake irin wannan maganar da kai guda ɗaya da za ka gaya ni? Wallahi bai da shi. Amma ya ce kowa ɗan bid'a ne, ya yi ta tafasa akan mimbari, a awon kusa ta girgiza kai. To abin da malamai suka ce shine, hujjarsu na cewa ya halatta, suka ce hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abu Burda. Abu Burda ɗa ne ga Abu Musa al-Ash'ari, ya ce ya ruwaito an abihi, daga baban shi. Annabi yake faɗa cikin hadisin alaihi salatu wasalam dangane da sa'atul ijaba na ranar Juma'a, lokacin da annabi ya ce la yuwafiquha abdun muslimun yad'u Allah, bawa ba zai dace da wannan lokacin ba yana roƙon Allah face Allah ya karɓa mishi addu'ar shi. To lokuta guda biyu malamai suka tafi a kai. Lokaci na farko, kowanne kuma akwai hadisi a kai. Lokaci na farko, annabi ke cewa ma baina khurujil Imam ila an tuqda salah, daga lokacin da liman ya fito daga gida ya hau minbari, lokacin ya fara kenan, har zuwa lokacin da za a kammala sallah ce assalamu alaikum, duk wannan lokacin na karɓan addu'a ne. Kaga tun daga hawan shi minbari da kiran sallah da huɗu ba ta ɗaya da ta biyu da ta da iqama da sallah raka'a biyu, gaba ɗaya na cikin lokacin da annabi bayar a dunkule. Kun fahimci abin da kyau? Sannan abu na biyu, suka ce babu dalili ko ɗaya da ake da shi a nassi ko daga wani sahabi da ya taɓa haramta wannan abu. To da haka ya halatta. Shine magana na farko. Magana ta biyu, ya halatta ɗaga hannu. Abin da fi shine kar ɗaga hannu, ya fi dacewa da sunna. Wannan shine ra'ayin Sheikh bin Baz, Allah mishi rahama. Yace wal aula kar a ɗaga hannu. Yace amma in mutum ya ɗaga hannu kuma fala bas, in ji bin Baz kenan. Amma Ibn al-Usaimin shi ya ce ya halatta ɗaga hannu a wannan tsakanin, dan wannan tsakanin ya halatta ɗaga hannu. Duk da Imam Al-Albani yana da ra'ayi saɓanin wannan, amma gaskiya fatawan Sheikh bin Baz da Usaimin ya fi ƙarfin dalili, kuma shine abin da mafi yawan malamai suke kai cewa halacci ba bid'a ba. A huɗuban Juma'a nan ne inda bai halatta ɗaga hannu wurin addu'a ba. Misali, liman yana addu'a a huɗuba, shi ya ɗaga hannu ko mamu su ɗaga hannu, wannan kan bid'a ne. Idan liman zai addu'a, zai yi shi ne ba tare da ya ɗaga hannu ba, Mamu za su na amin ba tare da sun ɗaga hannu ba. An samu a lokacin sahabbai, Allah ƙara musu yadda, ɗaya daga cikin sarakunan Madina, a ɗan gidan Abdulmalik bin Marwan, ya yi addu'a a mimbarin Juma'a sai ya ɗaga hannu. Sahabbai suka masa inkari, suka ce abin da ba daidai ba ne ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? To ya halatta ne kaɗai a huɗuban Juma'a a ɗaga hannu a addu'a a wurare guda biyu. Ku riƙe wannan abin da kyau. Ɗaga hannu a addu'a a huɗuban Juma'a baya halatta, bid'a ne bisa ga zance mafi ƙarfin dalili, sai a wurare guda biyu. A lokacin da liman yake huɗuban Juma'a ya gama zai addu'a, ko ma bai gama ba yana cikin huɗuba, ce jama'a ku ɗaga hannu mai addu'a, Allah ba mu ruwan sama, ana cikin fari, gonakai suna bushewa, ta a lokacin halal ne a ɗaga hannu a addu'a, shi ya ɗaga, mutane masu ɗaga hannu. A iya wannan gaban kaɗai addu'ar roƙon ruwa shine halatta. Na biyu, ko kuma ruwan ya yawa yana ta ɓarna, yana rushe gidaje, yana ɓata gonakai, a yi addu'a ɗaga hannu a huɗuban Juma'a, Allah taƙaita wannan ruwa. Waɗannan guda biyu sun halatta saboda hadisi ya inganta a cikin Bukhari da Muslim. Hadisin Anas bin Malik, Allah ƙara masa yadda, ya ce wata ran annabi na huɗuban Juma'a alaihi salam, sai wani ya shigo masallaci. Ya Rasulullahi, an fa samu matsala. Yake cewa halakatul amwalu wa qata'atus subul, kamar dukiya suna ta halaka, gonakai kenan, ga matsaloli, ga ƙoramu suna bushewa, kaza kaza. Ud'ullaha, ka roƙa mana Allah ya ainihin ba mu ruwan sama. Annabi sai daga hannu, sahabbai ma suka daga hannu, kuma a huɗuban Juma'a ne annabi ya addu'a. Shi Anas da ke ba da labari ya ce babu alamun hadiri a Madina gaba ɗaya a lokaci, amma kafin a gama sallah kowa ya je gida a jike da ruwa. Da yin addu'an da tasowar hadiri da fara ruwa gaba ɗaya a lokacin abin ya faru. Addu'an manzon Allah kenan alaihi salatu wassalam. Ruwan da aka fara sai da aka yi sati guda bai tsaya ba. In ji gayu suka ci an tsokano Allah, in ji gayu fa. Amma an gane ko? Ya ce sai da muka yi kwana 7 ruwa bai tsaya ba. Haka muka dawo sallan Juma'a wani sati a cikin ruwa. Ya ce sai ga mutumin ya ƙara shigowa. Ya ce ko shi ne ko wani. Malamai suka ce wannan ɗin ne. Ya Rasulullahi, fa akwai matsala fa, ruwan nan yayi yawa, kaza na faruwa, gonakai suna lalacewa, ka roƙa mana Allah ya ɗauke wannan ruwa. Annabi daga ne ce Allahumma hawalaina la alaina. Idan annabi ya ce Allah ka ɗauke ruwa, to ruwa kuma ya tsaya kenan. To bai ce Allah ya ɗauke ruwan ba, ya ce hawalaina la alaina. Wannan ruwan Allah ka karkatar da shi, ka juyar da shi zuwa kan duwatsu da cikin tekuna da wane ne, amma dai a bar cikin gari da gonakai su dan samu lafiya tukunna. Ci sa bai roƙi Allah ya ɗauke ruwan ba, ya ce a karkatar da ruwan zuwa wani wuri. An fahimci wannan abin da kyau? To a taƙaice akan wannan hadisin duk malamai suka ce halal ne ɗaga hannu a mimbarin Juma'a ai addu'a da liman da mamu in ana neman ruwan sama ko ana neman Allah taƙaita ruwa in yayi yawa. An fahimci wannan abin da kyau? Amma saɓanin wannan kan bai halatta. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Allahumma amin. Za mu tashi kan hadisi na 293 cikin wannan littafi mai albarka insha Allah. Wa billahi tawfiq wa alaihi tukulan, wala hawla wala quwwata illa billah. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala: قال حدثنا عبد الله بن عمرو بن أبي الحجاج أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن الحسين عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن قال أخبرتني زينب بنت أبي سلمة. Yace Zainab ‘yar Abu Salama ta bani labari, annamra'atan kanat tuhraqu dam, wata mata ta kasance tana ainihin zubar da jini a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kanat tahta Abdurrahman ibn Auf, kuma matan ta kasance a ƙarƙashin Abdurrahman dan Auf, bi ma'ana matarsa ta aure kenan, shine ma'anan ta kasance a ƙarƙashin shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amaraha an taghtasila inda kulli salatin wa tusalli. Annabi sai umarce ta ta yi wanka a lokacin kowane sallah, sannan kuma ta ainihin yi sallah. Wa akhbarani anna Umma Bakarin, ya ce ya wa akhbarani, ya bani labari cewar anna Umma Bakarin akhbarathu, cewa Umma Bakarin ta bashi labari. Ita wannan Umma Bakarin din majahula ce a wurin malamai, malaman hadisi suka ce ba santa ba. An gane ko? Abu Dawud da Ibn Majah su kaɗai suka fidda hadisin. Akhbarat anna Aisha ta qalat inna Rasulullahi alaihi salatu wassalam qala, tace annabi ya ce fil mar'ati tara ma yuribuha ba'da tuhuri, Idan mace ta ga wani abin da take kokonton shi bayan tsarki, inna ma hiya irqun aw qala uruqun. Annabi ce wannan irqun ko kuma uruqun jam'i ne na irqun, duk da abu guda ɗaya, shine jini wanda yake faruwa saboda rashin lafiya. قال أبو داود: وفي حديث ابن عقيل الأمران جميعا. Abu Dawud ya ce a cikin hadisin Ibn Aqil akwai al'amuran nan guda biyu gaba ɗayansu wanda muka karanta tun a hadisin farko. Wannan hadisin mai tsayi da ya ce zan umarce ki da ababe guda biyu. Idan ya ce wa qala in qawiti, idan kika samu ƙarfi kina da iko, faghtasili yawa jami'an, Allah arma ka riƙe, faghtasili li kulli salatin, ki wanka duk lokacin da zaki sallah, wa illa fajma'i, in kuma ba haka ba to ki dinga hada sallolin, shine hada azhar da al'asar, hada magariba da isha, ya zama wanka guda uku kenan ko in hada da sallar asuba. Shine wa illa, in ba haka bi mana in ba za ki iya ba, fajma'i, sai ki dinga jami'in hada salloli. Kama qala al-Qasim fi hadisihi, wa qad ruwiya hadha al-qawl an Sa'id ibn Jubair. An ruwaito wannan maganan cewar a dinga hada sallah da kuma hada wanka duk lokacin da za a yi sallah daga Sa'id dan Jubair, an Ali wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Sayyidina Ali bin Abi Talib da Ibn Abbas, wannan ita ce fatawarsu. Duk lokacin da mace take jinin rashin lafiya, in za ta yi sallah sai ta yi wanka. Wata mata ta zo wajen Sayyidina Ali bin Abi Talib ta mishi tambaya, ina jinin istihada, ya zan yi sallah? Yace ki wanka. Sai ta tafi wurin Abdullahi bin Abbas, ta ce na je na tambayi Aliyu ga abin da ya ce min, ya ce ba abin da zan iya miki kuma bayan maganar Sayyidina Aliyu. An gane ko? Dan Ali bin Abi Talib yana daga cikin malaman Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara musu yadda, kuma ƴaƴan bafalo suke. Babun man qala tajma'u bayna salataini wa taghtasilu lahumu ghuslan. Za mu karanta a gaba cewar za ku ji akwai malaman da suke gani hatta haɗa sallan ma ba lalle ba ne ba. Idan ta yi wankan ta, in ta yi wankan gama al'ada, istihada bai tsaya ba, in ta yi alwala, mun faɗa wancan satin, ba abin da ke ɓata mata alwala sai abin da ke ɓata wa kowa alwala. Ya halatta ta yi alwala ta yi sallah azhar, la'asar, magriba, isha da shi, kamar da kowa zai iya yi. Hatta alwala a kowace sallah ma ba lalle ba ne sai ta ga dama. Wanda shine ra'ayin Imamu na Malik, kuma za ku ji hujjar su a gaba insha Allah. قال حدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثنا أبي, ya ce babana bani labari, baban nasa shine Mu'adh ibn Mu'adh al-Anbari. قال حدثنا شعبة ابن الحجاج عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة قالت, دق عبد الرحمن بن قاسم عن أبيه دق بابنش، بابنsa shine Qasim bin Muhammad. Qasim bin Muhammad shi ma ɗaya yake a wurin na Aisha, domin shi Muhammad ɗin ɗa ne a gun ƙani yake gun na Aisha, Muhammad bin Abubakar As-Siddiq. Suna cikin yaran da aka haifa a Madina farko farkon koma Madina. Qalat Aisha, tace istuhidat imra'atun ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wata mata ta yi jinin istihaba a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa umirat an tu'ajjila al-asra wa tu'akhkhira adh-dhuhra. Duk mun karanta wannan lasin ko satin da ya gabata. Wa taghtasila lahumu ghuslan wahidan wa an tu'akhkhira al-maghriba wa tu'ajjila al-isha'a wa taghtasila lahumu ghuslan wa taghtasilu lis-salati subhi ghuslan. Kaga wanka uku kenan. Ta hada azhar da la'asar wanka ɗaya, magariba isha wanka ɗaya, asuba wanka ɗaya. Amma muka ce in za ka hada sallan ya za ta yi? Shine sallan azhar za ta tura shi gaba, ta jawo ta hada shi ta yi shi dab da shigar la'asar. Muka ce idan ana sallar la'asar ƙarfe 3:30 la'asar ke shiga, kamar ƙarfe 3:25 sai ta fara sallar azhar. Tana gama azhar la'asar ya shigo, sai ta sallah a lokaci ɗaya. Haka magariba shi ma ba za ta yi sallar magariba a lokacin magariba ba, za ta tura shi ne dab da sallar isha. Idan isha na shiga ƙarfe 7:30, 7:25 ta fara sallar magariba. Tana gama magariba isha kuma ya shiga sai ta hada. Ba a yin jam'u, ainihin jam'u ta'khir ake, jam'in da za a tura sallar farko ta koma gaba. Kuma haka annabi ya gaya mata, saboda haka haka za a aiki da shi. Saɓanin matafi da yake da option ko wannan, ita haka za ta yi dole. Amma na gaya muku hatta matafiyi a wajen sallan jam'i akwai abin da ke da mahimmanci, galibi mutane ba sani, wanda fi dacewa da aikin annabi alaihi salatu wassalam. Idan za ka fita daga Gombe misali zuwa Kano ko zuwa Jos ko Kaduna ko wani wuri, kai ko Bauchi, a lokacin da ka bar Gombe azahar ta yi, an fara kin azahar, ba kai azahar ba sai ka kama hanya, dan ya halatta.
To yaushe kamata kai azhar? Kar ka ce da ka je Lawanti zaka tsaya kai azhar da la'asar. Abinda ake so ka delaying azhar din har dab da sallar la'asar. Shine abin da yafi dacewa da aikin da Annabi alaihi assalatu wassalam. Matukar zaka bar gari lokacin azhar yayi baka tsaya kai azhar din ba, to idan ka fita to ka ci gaba da tafiya, ka tura azhar din har zuwa sallar la'asar, sai ka hada su. Wannan shi fi dacewa da sunnan manzon Allah alaihi assalatu wassalam. Saboda haka yi shi a aikace. A lokacin da ya fita daga Madina zai je Makka, azhar ta yi, to bai yi azhar din ba. Da aka fita bai tsaya ba sai da dab da sallar la'asar, sai ya haɗa azhar da la'asar sannan ya ci gaba da tafiya. Ina fata an gane. Amma idan ka fita lokacin azhar bai ba, ka bar nan ƙarfe 11 kana hanya, ya halatta azhar na shiga ka haɗa ta da la'asar ka ci gaba da tafiya. An gane bambancin abu? Eh, ya halatta kai ƙasar. Ai ko ta same ka a gida, ka riga ka tafi kuma ana cikin lokacin bai fita ba. Kamar misali sallah ne same ka a tafiya, ba kai ba har ka dawo gida, kuma lokacin na nan, kuma cika sallah za ka yi. In kuma ta same ka a gida ba kai ba ka fita, nan ma sallar ƙasar za ka yi. Ina fata an gane. Fa qultu li Abdurrahman, sai na ce wa Abdurrahman, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, wannan maganan da ka faɗa daga annabi ne? An gane ko? Shi Abdurrahman ya ba shi amsa ya ce, faqal la uhaddithuka illa anin nabiyyi bi shay'in alaihi salatu wassalam. La uhaddithuka illa anin nabiyyi bi shay'in. Shi ne malaman larabci suka ce ana akwai at-taqdim da at-ta'khir. Yanda jumla yake shine la uhaddithuka bi shay'in illa anin nabi, ni ba zan baka wani labari ba in ba daga annabi ba, in ya shafi addini. Kaga in sunna sakke na ko ba bid'a. Yace ba zan taba gaya maka wani abu ba dangane da addini sai daga wurin annabi alaihi salatu wassalam, ba zan ɗauko daga mafarki ba. Allahumma amin. قال حدثنا عبد العزيز بن يحيى قال حدثني محمد بن سلمة عن محمد بن إسحاق عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة أن سهلة بنت سهيل. Wannan hadisi aka ce haddathana Abdul Aziz bin Yahya haddathani Muhammad bin Salamata. Muhammad bin Salamata ɗin nan, ga ɗaliban hadisi bari in ba ku wani abu. Idan kaga Abu Dawud ya ce qala haddathana Muhammad bin Salama a farkon hadisi, to shine al-Misri. Idan kuma ya ce haddathana wani a gaba, sai ya ce haddathana Muhammad bin Salama, shi kuma al-Harrani. Mutane ne daban-daban, ɗaya malami shi ne, ɗaya kuma malami malami shi ne, shi bai karantar da shi ba, wanda sunansu ɗaya, Muhammad bin Salama, Muhammad bin Salama. To idan ya kawo shi haddasana wani, to wannan al-Misri da mutumin Misra ne, shi yana cikin malaman shi. Amma in ya kawo wani sannan sai ya kawo shi a gaba, ku riƙe wannan ka'idan, to shi al-Harrani ne, mutumin Toki ne. Ina fata an gane. Shi kuma malamin malaman shi ne. Daga Muhammad bin Ishaq, daga kuma Abdurrahman ibn al-Qasim an abihi an Aisha anna Sahlata bint Suhayl istuhidat fa atat an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fa amaraha an taghtasila inda kulli salatin. Annabi ya ce duk lokacin da zaki sallah sai kin yi wanka. Falamma jahadaha zalik, lokacin da hakan ya bata wahala, ya mata tsanani, daga kai a ce duk sallah sai an yi wanka, sai ta dawo ta sake kwamfilan a wurin annabi alaihi assalatu wassalam. Shine falamma jahadaha zalika amaraha an tajma'a bayna adh-dhuhri wal asri bi ghuslin. Sai annabi mata umarni ta dinga hada azhar da al'asar da wanka guda ɗaya, wal maghrib wal isha bi ghuslin wa taghtasila lis-subhi. قال أبو داود ورواه ابن عيينة عن عبد الرحمن بن عبد القاسم عن أبيه أن امرأة استشهدت فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمرها بمعناه. يا روتي ده معنى إيرن وانا مهكرنتا أبايا. قال حدثنا وهب بن بقية. وهب بن بقية ثقة ne, Muslim, Abu Dawud, An-Nasa'i duk sun fidda hadisi shi. Shine Wahab ibn Baqiya. قال أخبرني خالد عن سهيل يعني ابن أبي صالح عن الزهري عن عروة بن الزبير عن أسماء بنت عميس. Daga Asma ‘yar Umais. Ita wannan Asma bint Umais din sahabiya ce, matar Ja'far ne bin Abi Talib, wan Sayyidina Ali. Ja'far yana cikin waɗanda suka samu shahada da suka tafi yaƙi tun annabi yana da rai. Da Ja'far da Zaid bin Harisa, duk a nan suka rasu. A lokacin wannan yaƙin, wato an ga mu'jiza irin na Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ba wa Ja'far tuta, sai ya ce idan an kashe Ja'far, wane ka ɗau tuta, in an kashe ka, wane ɗau tuta, in an kashe ka, wane ɗauka. An gane ko? Sai ya tsaya daga kan wane ɗin, shine Khalid ibn Walid. To duk wanda ya faɗan nan kuma an kashe su, wanda ya tsaya akan nashi shine bai rasuwa. Wannan in ba wahayi ba, ya za a yi wannan abu? Dan ya ce in an kashe wane, wane kai zaka ɗau tuta, kai ne shugaba. Duk waɗanda ya lissafa kuma an kashe su. Annabi kuma yana Madina yana ba sahabbai labarin abin da ake. Kuma tafiya ne kilomita mai nisan gaske, dan a cikin yankin Jordan wurin yake a yanzu. Yana Madina yake ce musu an kashe Ja'far, yanzu wane ya ɗau tuta. Bayan kwana 2 an kashe wane, wane ya ɗau tuta. Har aka zo kan Khalid, sai ce akhadha sayfun min suyufillah. A yanzu kan wanda ya riƙe tutan takobi ne daga cikin takobban Allah. Kuma sai da aka yi nasara ta hanyar Khalid bin Walid. Tun daga lokacin Khalid ke jagorancin yaƙi. Haka aka yi a zamanin har Annabi ya rasu, Abubakar Siddiq ya zo shekara 2, in za a tafi yaƙi shine kwamanda. Duk inda ya tinkara sai ya ga bayan shi. Har aka zo lokacin Sayyidina Umar ɗan Khattab, sai ya cire shi, ya daina ba shi shugabanci. Ana wajen yaƙi fa ya aika da wasiƙa, Khalid an cire ka da kwamanda, an naɗa wani. Kowa hankalin shi ya tashi. Aka dinga surutu a Madina, Umar bai kyauta ba, ai wannan ba daidai ba ne. Kayya kayya, yana ji ya shiru ya rabu da mutane. Ai da ma baya son Khalid. Wasu akwai irin waɗannan. Sai da aka yi surutu aka gaji, sai ya ba da amsa, ya hau minbari, ta ayyuhan nas, na ji kaza, na ji kaza, na ji kaza. Abin da yasa na cire Khalid bin Walid, na yi ne don kare tauhidin mutane. Mutane sun fara mantawa da Allah, kawai Khalid shine nasara. Kaga masu ilimi ko? An manta da Allah ne ke ba da nasara. Kawai Khalid, Allahu Akbar, ko a ce Khalid shine. Yace to an fara shirka kuma da Khalid. Abin da aka yi Buhari kenan a Najeriya. Ku yi haƙuri, wallahi tallahi. Eh, aka ajiye Allah aka ce sai Buhari, komai Buhari ne. Sai Allah barku da Buhari. Da kuka gaji da shi ya ɗauke kayan shi. Ba shi kenan ba. To sai da Umar ya cire Khalid saboda mai komai an ce shi ne nasara, Khalid sai cire shi. Sai kowa kuma sai dawo cikin hankalin shi. Lallai sai da Umar ya yi daidai. Kuma da cire shi ba a daina cin nasara ba. Duk inda aka tinkara kuma sai an ci nasara ne. Don ku gane ba Khalid ba ne, Allah ne ke ba da nasara. Yana amfani da wanda ya ga dama ya zama sabab. Kwarai da gaske, ya zama tauhidin sa masa sabis da garan bawul da ko ba haka ba, an dawo kan hanya. To haka abubuwa su fito. Shi ita Asma bintu Umaysin matar Ja'far ne. Ja'far kuma shi da Ali bin Abi Talib uwa ɗaya uba ɗaya suke. Bayan Ja'far ya rasu, Abubakar As-Siddiq sai ya aure ta. Bayan Abubakar ya rasu a cikin khalifancin Umar, Sayyidina Ali bin Abi Talib sai ya aure ta. Kuma kowanne ta aihu da shi. Ƴaƴanta duk ƴaƴan manyan sahabbai, daga wanda Ja'far ne baban shi, wanda Abubakar As-Siddiq ne da Ali bin Abi Talib. Asalin masu capacity kenan. Allah ƙara musu yadda. Qalat tace, qultu ya Rasulullahi, inna Fatimata binti Abi Hubaysh istushidat mundu kaza wa kaza. Tace ga Fatima yar Abi Hubaysh tana jinin rashin lafiya mundu kaza wa kaza, tsawon lokaci kaza da kaza. Ta faɗa da wasu kwanaki ko watanni. Falan tusalli, ba ta yi sallah ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, subhanallah. Annabi sai ce subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah. Inna hadha min ash-shaytan, ai wannan daga shaytan ne ai. Shi wannan jinin baya hana ibada, ba jinin al'ada ba ne ba, jini ne na rashin lafiya. Ke sa ce subhanallah, inna hadha min ash-shaytani. Kamar wancan satin mun karanta rakdatun min rakabati shaytani ko yawa. Litajlis fi mirkanin, ta zauna a cikin mirkan. Mun karanta wancan satin mirkan wani babban abu ne kamar ka ce daro ko baho, wanda za a yi shiga a zauna a yi wanka a cikin shi. Fa idza ra'at sufratan fawqa al-ma, idan ta ga fatsi fatsi a saman ruwa, shine ainihin sufra, faltaghtasil lidhuhr wal asr ghuslan wahida, sai ta yi wanka na sallan azhar da la'asar wanka guda ɗaya, Wa taghtasil lil maghrib wal isha'i ghuslan wahidan, wa taghtasil lil fajr ghuslan wahidan, wa tatawadda'u fi ma bayna dhalik. Sai ta dinga alwala kuma a ainihin tsakanin waɗannan salloli. Qala Abu Dawuda, Imam Abu Dawud ya ce, rawahu Mujahid, Mujahid ya rawaito an Ibn Abbas, daga dan Abbas. Shi wannan Imamu Mujahid din bin Jabar da yake ruwa daga Abdullahi bin Abbas, kusan ittifaki aka yi a cikin malaman tabi'ai babu masanin tafsirin Qur'ani kamar shi. In dai tafsirin Qur'ani ne, in an ce Mujahid ya ce, kawai kowa sallama mishi. Akwai tabi'ai guda 10 da sun fi kowa ilimin tafsirin Qur'ani. Imamu Suyuti ya kawo su a cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an. Haka abun nan Muhammad bin Ali Sabuni a cikin At-Tibyan ya kawo wasu daga ciki, bana jin guda 10 duka ya kawo, amma da duk inda ka gani Mujahid sai a ce shine number one, rakamul awwal sai a ce Mujahid. Yace ya zauna gaban Abdullahi dan Abbas tun daga Fatiha har Nasi, a ja aya a fassara. Yace sai na masa tambaya, me kaza ke nufi, ina aka saukar da ayar, me yasa aka saukar da ita, me dalilin saukar kowace, har muka je Nasi. Yace kuma muka ƙara komawa, sai da suka yaka sau uku. Kisa ya san Qur'ani ne yadda Ibn Abbas ya san tafsiri cikin sahabbai, haka shi ma san tafsiri a cikin tabi'ai. Lamma shtadda alaiha al-ghusl, lokacin da wanka ya mata tsanani a kowane sallah, amaraha an tajma'a bayna salataini, sai aka mata umarni tana hada salloli. Qala Abu Dawuda, baya halatta hada sallah sai in dalili irin wannan, ko kuma dalili na tafiya ko wani abu makamancin haka. Amma haka kawai mutum dinga hada sallah azhar da al'asar, magriba, isha, ya zama tarikus salati kenan, haramun ne. A masaban Ahlus sunna ba a wannan abu, da duk musulmai haramun ne hada sallah haka kawai babu dalili, saboda kai busy. Sako ne is very busy. Shi ko baya busy sai aikin Allah, ko ba haka ba? Za ka yi bayani a cikin kabari, ba dalili ba ne ba wannan. An gane ko? Ko karatun Qur'ani ne fa yana ka sallah ya zama haramun a lokacin. Kun fahimci wannan abin da kyau? Sallah tana gaba bayan kalmar shahada, ba abin da ke gaba da sallah. قال أبو داود: ورواه إبراهيم عن ابن عباس، وهو قول إبراهيم النخعي وعبد الله بن شداد. Yace wannan magana shine ra'ayin ko maganar Ibrahim an-Nakhai da kuma Abdullahi ibn Shaddad. Babun, wani babi, babun man qala tagtasilu min tuhurin ila tuhurin. Babin da ke magana akan daga cikin magabata akwai wanda ya ce, ko kuma hadisan da suka ce tagtasilu kaɗai za ta yi wanka ne min tuhurin ila tuhurin, in ta samu tsarki na al'ada da kuma wani tsarkin al'ada. Amma a ce za a yi wanka duk lokacin da za a yi sallah, ko in za a haɗa sallah guda biyu, suka ce ba sai an yi wannan ba. Shi yasa muka ce yin wannan wankan mustahabi ne. Suka ce kawai idan ta yi al'ada ta yi wanka, ba za ta ƙara wani wanka na ibada ba, sai yin al'ada ne ƙara da mata, amma ba dan jinin rashin lafiya ba. Aka ga mun ce ita Ummu Habiba shekara 7 jininta bai tsaya ba, shekara 7. Kaga wannan ba ƙaramin jarraba ba ne ba. Shi yasa duk lokacin da Allah maka wani abu sai jarrabe ka da wani abu. Kila ta auri Abdurrahman bin Auf, Allah sai jarrabe imaninta da wannan. Ina fata an gane, tun mun faɗe shi satin da ya wuce ko duk da ba mu kammala ba. Amma Abdurrahman bin Auf, abin da na so da kai gare shi satin da ya wuce, kamar da muka ce yana cikin mutane guda takwas na farko a musulunci, wanda su suka fara shiga musulunci. Duk duniya su kaɗai ne musulmai, ba a lissafi da 'ya'yan manzan Allah, ba sa cikin lissafi. Ina fata an gane, dan a gida ya fara wa'azi sai da kowa ya musulunta tukunna. Yasa idan ana maganan wa ya fara shiga musulunci, a ce Khadija, Abubakar, Zaidu ibn Harisa, Ali bin Abi Talib, sannan su Abdurrahman bin Auf. Su takwas duk duniya suka ɗaya da musulmi. To yana da wannan falalan, ya samu falalan hijira zuwa Habasha, ya samu falalan hijira zuwa Madina, hijiran Madina. Sannan duk wani yaƙin da annabi kuma da shi aka je, kowanne, tun daga Badar har yaƙi da aka yi na ƙarshe, duk wani yaƙin da annabi ya je to Abdurrahman yana ciki. Wanda idan ka je Badar kaɗai fa ka zama ɗan aljanna. Annabi ce la'alla Allah qad ittala ala ahli badarin fa qala if'alu ma shi'tum wa inni ghafartu lakum. Allah ya kalli waɗanda suka je Badar ya ce ku aikata duk abin da ku ga dama, na gafarta mu. Ka nuna irin open check. An gane ku? Ku aikata if'alu ma shi'tum fa inni ghafartu lakum. Amma duk da haka kuma sun fi kowa ibada, sun fi kowa tsoron Allah. To yana cikin wannan.
Sannan Abdurrahman bin Auf yana cikin ashabu shura. Ashabu shura mutane shida ne. A lokacin da Sayyidina Umar zai rasu, ya ba da sunan mutane shida, ya ce wanda zai zama shugaban musulmai bayan ya rasu, kada ya fita daga ɗaya daga cikin mutane shida nan. Ya ce Sayyidina Usman, Ali bin Abi Talib, Sa'ad bin Abi Waqas, Abdurrahman ibn Auf, guda biyu ne sun gudu, amma mutum shida ne. Ya ce duk yadda za a yi waɗanda ya zama suna ciki. Akwai abu a Sa'idu baya ciki, bai saka Sa'idu ba bin Zaid. To a dai Abdurrahman na cikin ashabu shura a sitta. Talhatu yana ciki bin Ubaidillah. Cikin da ashara al-bashir bil janna guda 10 nan, ya zaɓi guda shida. Dama saura guda tara, guda takwas a lokaci. Dan Abu Ubaida ya rasu, sannan Sayyidina Abubakar ma ya rasu. To a cikin guda takwas ya zaɓi guda biyu kawai, ya cire Sa'id bin Zaid, sannan da kanshi shi baya ciki. To ragowar guda shidan su ne wanda ya ce halifa ya zamo ɗaya daga cikinsu. To shi Abdurrahman yana cikin guda ashabu shura as-sitta. A lokacin da annabi yake da rai, ya taɓa raba dukiyar shi gaba ɗaya sadakar da shi. Shi wani kuɗin sun yawa, so yake su rabu. Sannan a lokacin da ya rasu, abin da ya bari na gold shine ton 13,188. Shine a yanzu da aka yi kiyasin kuɗin da ya bari a gold shine biliyan 900 da biliyan 23 a US dollar ba. 923 billion US dollar, ba naira ba. Allah jikanta da rahama, ba ita ake magana ba. Malam Muhammad, kun fahimci wani abin da kyau? To shi yasa aka ce har yanzu kuɗin Elon Musk bai kai kuɗin Abdurrahman ba. Dan a cikin watan Mai, abinda kiyasin kuɗin Elon Musk shine dala biliyan 424 ne. To shi Elon Musk wannan net worth ɗin shi ne ba na abin da ya mallaka. Tesla na ciki, kamfanin Twitter X yana ciki, da wannan abin shi na zuwa duniyan space duk suna ciki. Amma sha Abdurrahman roka shi ne wannan abu ƙwarai da gaske. Ya bar raƙuma guda 1000, raƙuma 1000 ya bari. Ya bar tsakanin tumaki da awaki 3,000. To kusa abin mamaki, ya bar dawakai 500,000, rabin miliyan dawakan shi kawai. Ba a maganan gonakai. Akwai gonan shi guda ɗaya da sai da Usman ya ce yana so ya siya. Da ya sayar masa da gonan ya a dinare 42,000 a dinar. Yanzu nawa ne dinare ɗaya? 600,000 da wani abu ne. E, dinare ƙwaya ɗaya 600,000 da wani abu. To sau 42,000. Da aka kawo masa kuɗin, sai ce baya bukatan kuɗin nan, a raba kuɗin kashi uku. Kashi ɗaya kai wa mata annabi, kashi na biyu duk wanda yake na cikin muhajirun, wanda ya bar Madina ya zo a Makka ya zo Madina, shi ma a bashi. Ya ce na uku Bani Zuhra, kabilunsa kenan. Shi duk wanda yake yaren mu ne, wani zai canza yare kenan inda a yanzu ne ko. Da aka kai wa Nana Aisha kuɗin, ta ga kuɗi da yawa, ta ce wannan ba aka ta Abdurrahman bin Auf. Sai ta ce: "Allahumma sqi Abdurrahmana min salsabil jannati." Allah ya shayar da Abdurrahman daga tafkin salsabil, ainihin fiha tusamma Salsabila. Ta duk wannan abin da suka yi, amma sun fi mu yawan sallah, sun fi mu yawan azumi, sun fi mu yawan komai, sun fi mu da tsoron Allah da komai. Kai kana nan kana sai ka shiga aljanna, kamar ma dole ne tun Allah ya ka talaka shine certificate ɗin aljannan ka. Kwarai da gaske, da ɗan jarin ka kaɗan ya hana ka sallah. To wannan yana daga cikin aba Abdurrahman bin Auf a lokacin da zai rasu ya yi wasiya, ya ce kowace daga cikin mata annabi a bata dinari 40,000, dinari kowace. Shi yasa suka yi kuɗi daga baya, kowace ta zama biloniya. Sannan ya ce duk wanda ya je yaƙin Badar cikin mutum 313, a duba suwa suke da rai, kowa a bashi dinari 40,000. Sai da aka samu mutum 100 suna rai, kowa kuma aka bashi dinari 40,000. Wannan kar ka ɗauka fa 40,000 na dala ne ake magana, biliyoyin kuɗi ne. To amma duk da haka fa, wata rana sai ke cewa: "Qutila Mus'ab wa kana khairan li."
Wa qutila Hamza wa kana khairan li. Yace wa inni khashitu, an kashe Mus'ab ya fi ni alkhairi, an kashe Hamza babban annabi kenan ya fi ni alkhairi. Yace ina jin tsoro an yakuna hasanatuna ujjilat lana, karfa a ce lahirar mu da aka gaggauta mana aka kawo mana nan. Wani tsoron da yake ji kenan. Aisha ta ce kai dan aljanna ne, ko ya za a yi kai dan aljanna ne? Saboda mai annabi ya ce Abdurrahman fil janna, har abada maganan ba zai tashi ba. Annabi ne ya faɗa Abdurrahman fil janna, waye sai ba zai shiga ba? Ina asalin connection kenan. Allah musu rahama, Allah kuma ya kara musu yadda. قال حدثنا محمد بن جعفر بن زياد قال حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا شريك. نعم.
قال أنبأنا وحول السنة.
Ato ana babu, ana ku akwai mu gani. Okay. Eh, gaskiya ne. قال حدثنا محمد بن جعفر بن زياد قال أنبأنا وحول السند. شي أنبأنا ده حدثنا دم أنا شدا ده كما أخبرنا an gane ko. وحول السند قال وأخبرنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا شريك النخعي القاضي كان عن أبي اليقظان شنو عثمان ابن عمرو، wannan da'ifi ne, ku ja layi akan sunan shi. Abul Yaqazan suka ce da'if, shine Uthman ibn Amr an Adi bin Thabit an abihi, an karbo daga Adi dan Thabit. Shi wani Adi bin Thabit din sika ne, malaman kutubu sita da su fidda hadisin shi. An abihi, daga baban shi. Baban nasa shine Thabitul Ansari, sunan shi Thabit al-Ansari, amma majhul ne shi ma a wurin malaman hadisi. An jaddihi, daga kakan shi. Wane ne kakan nashi? Shi mukhtalafun fihi, malamai sun yi saɓani akan wane ne kakan nashi. Wasu malamai sun ce Dinar, a wasu malamai sun ce Abdullahi bin Zaid, daga cikin ladanan annabi kenan alaihi salatu wassalam. Amma duka babu wani magana kakkarfa akan wannan abu. Yasa Imam Bukhari shi ma akan wannan ya tafi, ci akwai saɓani game da wane ne kakan nashi. Akan wannan ya zama hadisin sanadin shi bai inganta ba. Ina fata an gane. Suka ce sanadin bai inganta ba saboda dalilai kamar abu na farko, zaka daga kan wa akbarana Uthman bin Abi Shayba قال حدثنا شريك، شريك القاضي akwai magana akan shi duk da ana karɓar hadisin shi. Na biyu, Abul Yaqazan shi da'ifi ne. Na uku, Adi bin Thabit an abihi, baban nashi majhul ne, ba a san shi ba. Sannan an jaddihi, daga kakan shi. Kakan wane ne ana ta saɓani, ba a gano hakikanin sunan shi ba. Yasa suka ce sanadin hadisin nan ku rubuta da'if, ko da cewa sahihun ne a wurin ku. An sa sahihun ko na sani, an gane ko. Imamul Albani, Allah mishi rahama, ya declare wannan sanadin a matsayin sahihi, amma sun Musulun Abbad suna da ja a kai, suka ce sai dai inganta shi lishawahi, amma wannan sanadin ba yanda za ka iya daga shi. Ni ma na hannu na haka yake, amma wasu littattafai muka bi muka gano wannan magana da nake. Sai karanta littafi 10 akan hadisi guda ɗaya. Arama ba Abu Dawud da kaɗai ba. An annabi alaihi salatu wassalam fil mustahadati, dangane da mai istihada, tada'u salata ayyama qara'iha, ya ce za ta bar sallah ne kadai a kwanakin al'adanta, alqar'u jami'i aqra, thumma taghtasilu wa tusalli wal wudu'u inda kulli salati, sannan ta yi wanka, ta yi sallah, ta yi alwala duk lokacin da za ta yi sallah. Kaga wannan ruwayan babu ma maganar wanka kwata kwata. قال أبو داود وزاد عثمان بن أبي شيبة وتصوم وتصلي. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع، شنو وكيع بن جراح، عن الأعمش، شنو سليمان بن مهران، شنو أعمش سليمان بن مهران، عن حبيب بن أبي ثابت عن عروة عن عائشة قالت جاءت فاطمة بنت حبيش، بنت أبي حبيش Ila Nabi sallallahu alaihi wasallama fa zakara khabaraha, ta zo ta ba annabi labarinta, abin da ke damunta, jini ya tsinke mata ya ke tsaya. Wa qala, sai ce a cikin hadis: thumma ghtasili thumma tawaddi li kulli salatin musalli. قال حدثنا أحمد بن سنان القطان الواسطي, wannan sika ne, malaman kutubu sita kaf sun fidda hadisin shi in banda a Tirmizi. قال حدثنا يزيد bin Harun kenan ko, shi ma sika ne, Yazid ibn Harun, malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. An Ayyub ibn Abi Miskin, saduqun lahu awham, haka suke ce mishi. Abu Dawuda, An-Nasa'i, Tirmidhi duk sun fidda hadisin shi. An al-Hajjaj an Ummi Kulsum an Aishata fil mustahadati taghtasil ta'ani marratan wahida, cewa ta yi wanka ana nufin wanka guda ɗaya. Summa tawaddau ila ayyami qara'iha, sannan ta yi alwala, haka za ta ci gaba da yi har zuwa kwanakin da al'adanta kuma zai dawo. قال حدثنا أحمد بن سنان القطان الواسطي قال حدثنا يزيد عن أيوب أبو العلاء, شين وانشان أيوب بن أبي مسكين، شين أيوب أبو العلاء أنا ورين. عن ابن شبرمة عن امرأة مسروق عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. قال أبو داود: وحديث عن ابن ثابت والأعمش عن حبيب وأيوب أبي العلاء كلها ضعيفة. Wannan hadisan na muka karanta gaba ɗaya ba su inganta ba, waɗannan ne yanzu kenan. Abu Dawud ya ce kulluha da'ifa, dukkan su da'ifai ne, la tasihu, ba su inganta ba. Wa dalla ala dhufi hadith al-A'mash, abin da ke nuna hadisin A'mash bai inganta ba, an Habibin hadha al-hadis awqafahu Hafs bin Ghiyas, Hafs dan Ghiyas ya kawo shi a matsayin mawqufi an al-A'mash. Wa ankara Hafs bin Ghiyas an yakuna hadisu Habibi marfu'an, ya ce ba zai yi ba a ce hadisi marfu'i ne. Wa waqafahu aidan Asbatu, shine Asbat bin Muhammad bin Abdurrahman al-Qurashi, an al-A'mash mawqufun an Aisha. Sauran minti na malam su. Na'am. Wannan duk maganar da Abu Dawud yake yana ƙoƙarin nuna maka hadisin yana da rauni. قال أبو داود: ورواه ابن داود عن الأعمش مرفوعا أوله. Yace amma Ibn Dawud ya rawaito ta hanyar A'mash marfu'an, hadisi ne da sanadi zuwa ga Annabi, awwaluhu, amma farkon hadisin banda ƙarshen, shine ma'ana awwaluhu. Wa ankara an yakuna fihi alwudu inda kulli salatin, yayi inkari, ya ce a cikin hadisin babu cewa ayi alwala a lokacin kowace sallah, ce wannan bai inganta ba. Shine hujjar Imamu na Malik a wannan gaba, cewa dan mace tana jinin istihada, jinin rashin lafiya da bai tsaya mata ba, ba ta alwala a kowace sallah. Me hujjar shi? Wa ankara an yakuna fihi alwudu inda kulli salati. Wa dalla ala dhufi hadisi Habibi hadha anna ruwat az-Zuhri an Urwa Aisha qalat fa kanat taghtasilu li kulli salatin fi hadith al-mustahada. Wa rawa Abu Yaqzan an Adi bin Thabit an abihi an Ali wa Ammar mawla Bani Hashim an Ibn Abbas. Wa rawa Abdul Malik bin Maisara wa Bayanu, shi wannan Bayan sunan shi Bayan ibn Bishr, wal Mughiratu, da kuma Mughira shine bin Miqsam, Miqsam ad-Dabbi, wa Firasu, da kuma Firas shine Firas ibn Yahya, da Mujalid shine Mujalid ibn Sa'id. To waɗannan da shi Abdul Malik bin Maisara da Bayan da kuma Mugira, waɗannan ukun gaba ɗayansu kowanne suka da yana cikin kutubu sita gaba ɗaya. Amma shi Firas bin Yahaya saduqun ne, amma lokaci yakan yi kuskure a wurin ruwaya, shi ma yana cikin kutubu sita. Mujalid bin Sa'id shi kuma da'ifi ne, duk da Muslim kuma ya yi ruwaya daga wurin shi da sauran malamai guda huɗu banda Bukhari. An Sha'bi an hadisi Kamir, ita wannan Kamir sunan mace ne fa, Kamir ɗin nan ba namiji ba ne. Kamir bintu Amrin, ita ce matan Masruq. An Aisha tawadda li kulli salatin. Wa riwayat Dawuda wa Asim an Sha'bi an Qamir an Aisha taghtasilu kulli yawmin marra. Wa rawahu Hisham bin Urwa an abihi al-mustahabatu tatawaddau li kulli salatin. Wa hadhihi al-ahadith kulluha da'ifa. Yace duk ba su inganta ba. Kasan Abu Dawud yana tafiya ne da fiqh, shi yasa muka daɗe cikin babin nan ba mu gama ba. So yake kawo maka duk ruwayoyin gaba ɗaya tara a wuri ɗaya, da da'ifai da hasan da sahihai.
Illa hadisa Kamira, sai hadisin Kamir bintu Amr, wa hadisi Ammar maula bani Hashim, wa hadisi Hisham bin Urwa an abihi, wal ma'ruf an Ibn Abbas al-Buslu. Babin ya ƙare ko? Na gane ya kamata mu tsaya. Na'am, dama so muke a ce mun ja karatun nan sosai don mu samu mu ƙarisa wannan matsalar da muka wajen sati 4 muna ciki ko? Insha Allah sati mai zuwa kaɗan za mu ƙarisa mu shiga waɗansu matsalolin kuma insha Allah. Mun kusa gama kitabun da haram ma gaba ɗaya, a shiga kitabun salati kuma insha Allah. Abin da muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kusuri kuma Allah ta'ala mana afuwa.